Har yanzu dai duniya ta kasa yin shiru akan lamarin Abdul Jabbar da gwamnatin Kano, wanda har yanzu ake ta tafka shari'a a kai. Wasu da dama suna ganin cewa ko kaɗan ba a yi wa Abdul Jabbar adalci akan abubuwan da ke faruwa ba, inda wasu kuma suke ganin ai ya cancanci abin da aka yi mai, kuma gwamnati ta yi daidai da ta kulle shi a kurkuku. To har yanzu dai wannan dambarwa tana ci gaba da hawa, inda kowa yake jira ya ga abin da zai faru a ƙarshen lamarin. Kamar yadda kuka sani, shi dai Abdul Jabbar ana zargin sa ne da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, inda shi kuma har kullum yake musanta wannan magana. Wannan kuma shi ne sa gwamnatin jihar Kano ta shirya zaman muƙabala tsakanin Abdul Jabbar ɗin da malaman da suke ƙalubalantarsa domin a samu damar ware aya daga tsakuwa. Inda gwamnatin ta haɗa zama tsakanin Abdul Jabbar da wasu malamai guda huɗu, wato daga ɓangaren Izala, Salafiyya, Tijjaniya da kuma Ƙadiriyya, inda kuma aka ɗauko wanda zai zama alƙali a muƙabalar, wanda shi ma ya kasance daga ɓangaren Izala. To shi dai Abdul Jabbar yana ganin tun farko an yi wani rashin adalci domin bai san komai akan yadda aka shirya muƙabalar ba, amma su sauran malaman sun sani, hasali ma sun gama shirya yadda muƙabalar za ta kasance. Domin kuwa a gurin muƙabalar sauran malaman sukan umarci wani mutum mai kunna sauti akan cewa ya kunna musu sauti na kaza lamba ta kaza, kamar yadda suka gama shirya komai tun kafin zaman muƙabalar, wanda Abdul Jabbar ya fassara hakan da cewa tsantsar rashin adalci ne. To yanzu dai za mu haɗa ku da Malam Abdul Jabbar domin ku ji daga bakinsa wani tsokaci game da ƙorafi da ya yi akan muƙabalar.
Wani abu da ya zama dole in gaya waɗanda ba su je ba, suna ta ganin wai kamar daga ni ne wannan yadda aka ga in sun karanta in ce ba lokaci, in sun daddatse muku ku nema ku ji cikakkensa. Maganan nan fa zama ne kamar fursuna fa, kamar fursuna fa aka mai da ni. Ina shiga aka ce wannan ga shugaban taro, ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, sai dai bayan an tashi da ya gama nasabta min abin da ya ga dama, ya juyo yana cewa da ni wai mun haɗu da kai a Jama'atu Nasrul Islam. Ni na gane shi, shi ya san ya gani, har ya faɗan ban tuna fuskarsa ba, ban san waye shi ba, amma dai tun da ganin fasalinsa na tabbata ba a shirya min adalci ba. A zo da alƙalin da ban ma san shi ba, balle in san ya nake gunsa, wacce irin aƙida yake da ita. Daga baya kawai sai muka gan shi cikin hotunan wannan masu zuwa suna ta kukkunna wuta, cikin yan majar da suka je suka kai ƙara, shi ma fat ne a ƙarar tawa, kuma alƙali na fat ne shi a ƙarar, kuma ya zama alƙali.